إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 1 ga watan Rabiul Awwal, a watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah shi ne kaset na 509 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Albani Zaria ya assasa wannan gari don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. A kafin nan ga tambaya kamar haka: menene hukuncin in yi aiki don ina mutum a yabe ni? Shin wannan riya ne? To in dai aiki ne wanda ya shafi addini, shi ko musulmi dama ba aikin da zai yi wanda bai shafi addini ba. Shi ma dai ne, in dai wannan na ibada ne, dama dai tana shiga ibada ne. Abinda ba ibada ba kuma dai ba ruwanta da shi. Ina fata mun fahimci wannan abin. In dai wannan aikin na ibada ne, kana sa rai a ba da lada ko za a ba da lada akan shi, ka yi shi don a burge ko kuma don a yabe ka, wannan riya ne. Allah tsare mu. Za mu zo mu ji karatun yau insha Allah ta'ala. Wannan kuma me ya halatta a kira mutum da sunan Jesus saboda sunan shi Isa? To kuma me ya kawo wannan magana? Wai saboda sunan shi Isa sai a dan ce mai Isa, a ringa ce mai Jesus. Ina fatan fahimta. To hakan ba daidai ba ne gaskiya, dan yaɗa wani shi'ar ne na wani addini a cikin al'ummar musulmi. Ina fatan fahimci wannan abin. Ba daidai ba ne irin abin kullum ka zo kana yaɗa aƙida da tallan aƙida wadda ba ta musulunci ba. Abinda Allah ya kira Annabi Isa shine Isa, to wannan sunan ya dace a kira ka da shi wanda babanka ya sa ya maka shi. Ina fatan fahimta. Amma faɗin Jesus to wani abu ne wanda yake da kana tani ba kamar da ba kamar sha'awar haka din ba. Allah shi kiyaye. To inda ba manta ba, muna cikin babu targibi fi qiyam ramadana. A mun karanta hadisai a cikin wannan babi din, ko hadisi guda ɗaya, muna bibiyar sharhin sa lokacin ya ƙure mana. Hadisin shi ko shine wanda annabi ke cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsaya wata daren ramadana a wata Ramadan da ibada, yana mai imani da neman lada, wannan mutumi an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To mun sharhin duka hadisin, sai dai gaba da tarke muke magana shine da aka ce an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa.
To ana magana dukka da kaba'ir da saga'ir ko kaba'ir ko saga'ir. Ina fatan fahimta. A jiya mun tattake fili mun ji zance mafi rinjaye shine ana nufin saga'ir ɗin. An fahimta ko? Kamar da aka samu wasu hadisai manzon Allah ya faɗa a kan cewa wanda daga sallah tsakanin salloli guda biyar, tsakanin juma'a da juma'a da Ramadan da Ramadan suna kankare zunubai matukan mai su bai faɗa wa kabira ba. Ina fatan fahimta. Sai ban annabi sai ban mace kabira ya mace sauran zunubai, wanda sauran suna annabi kira su, malamai suka kira suna saga'ir. Ina fata an fahimci wannan abun. Jama'an fahimci wannan ko? To muna bayani ne kuma wajen tawilin cewa ɗin nan wannan hadisai da aka ce ana kankare zunubai ɗin, kun fahimta? Sai aka ce to su ma saga'ir ɗin idan ka kalle su a hadisin fa da sharaɗi kenan kankar sun ba aikata kaba'ir ɗin kenan. Ya ce mene? Malam yu'ta kabira. Kaga kaman sharaɗi ne na yafa zunuban. Sharaɗin shine mene? Idan mutum bai auka babban zunubi ba. A zahirin haka kenan. To shine nan Malam Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi yake cewa qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi Allah ji kanshi da rahama yake cewa wa fi ma'ana hadhihi al-ahadith ta'wilani, game da ma'anar waɗannan hadisan akwai fassara guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, tukaffiru as-saga'ir bi sharti alla yakuna hunaka kaba'ir. Wa'annan ayyuka suna kankare laifuka ƙanana amma da sharɗin ya zama babu kabira tare da su. Fa in kanat kaba'ir, idan ya zama akwai kaba'ir tare da zunubanka, lam yukaffar shay'un, ba wani abu za kankare maka na zunubi, lal kaba'ir wala saga'ir, ba ƙananan ba ba manyan ba. Ya kun fahimci wani abun ko? Nace to wannan kaga tayi nauyi, ina fatan fahimta. To sai fassara ta biyu ce wasani, fassara ta biyu, wa huwa al-asahhu al-mukhtaru, shine mafi nagarta kuma mafi zabi a cikin fassara guda biyu. Annahu yukaffiru kullu dhunubi as-saga'ir, cewa waɗannan ayyuka suna kankare dukkan ƙananan laifuffuka. Wata ƙadiru sai zama ƙaddara fassarar wancan hadisan, to gufaru dhunubuhu kulluha illa al-kaba'ir, ana gafarta zunubin mai shi gaba ɗaya sai dai manya kawai. Malikin qala Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala, al-Qadi Iyad Allah ya rahama yake cewa hadal madhkuru fil ahadith min ghufrani sagair duna kaba'ir, wannan abin da aka ambata a cikin hadisi na gafarta ƙananan zunubai banda manya, huwa madhhabu ahli sunna, shine madhhabar ahli sunna, wa annal kaba'ira innama tukaffiru at-tauba aw rahmatullahi ta'ala. Kana manyan zunubai kuwa abin da ke kankare su shine tuba ga Allah madaukakin sarki ko kuma jin kan Allah madaukakin sarki. Amma alwala da za ka yi wa ba su kankare maka wannan ba in dai kabira ce. Jawa Allah sa kun fanci karatun. Da haka kun ga faɗawa kaba'ir yana da haɗari kenan in muka fici wannan lamari din. Allah sa mu dace. To dan sanin waɗannan kaba'ir din, yan wa musulmi, akwai karatuka da Malam Albani Allah ji kanshi da rahama ya gabatar. Ina jin an yi kasat zai kai 10 ne ko 20 da nawa ne? Ke 20 da nawa? 20 daidai ko? Yawwa, akwai kasat guda 20 da malam ya fara karanta shi, Kitabul Kaba'ir na al-Imam Zahabi, taqiqi mashhur Ali Salman. Ga kwafi ɗaya da muna da shi mun aje gashi nan wajen. Ina fata mun fahimci wannan abin. Wannan littafi malam ya karanta dan ka tantance menene manyan zunubai, domin ka ƙara nisanta su, kasu ja maka matsala. An ce in kai aiki kaza za a kankare maka ƙanana, zo su yi blocking su zama kiki kaka a gare ka, ko ka je lahira da su. Dan ka tantance aikin da sai ka tuba sannan Allah zai yafe, dan mutuwa a cikin laifukan namu. Yana kyau mutane je saurari kasa-kasan, ina jin an ɗora su akan Telegram, ina nan ba shakka ina jin an riga an ɗora su. Sannan kuma za a iya samun masu kasa-kasai irin su Malam Aliyu Baba, Malam Hussaini Studio da sauransu, da Annasiha TV, duk za a iya samun wannan karatuka ɗin. Ina ba shawara Mu ƙoƙari mu saurara, mu fahimta kuma, ba dan komai ba, dan wayannan su ne matsala. Wanda ya fi kowa nisantar su shi ya fi kusa ga Allah, wanda ya kuma matsin bala a ciki shi ya fi samun matsala ranar alkiyama. In ka ga mutum a wuta, wayannan abubuwan su ke kai shi. Da haka yana da kyau mu mai da hankali, mu karanta, mu saurara, mu fahimta, mu ga ya za mu aiki da wayannan abubuwa din. Jama'an fahimci wani abun ko? Sannan ma san barista Abubakar Husaini shi ma yana ne yana karanta a Muciya, zo ban san ƙasar na nawa ake a ciki ba, amma dai da buƙatar sanin wannan abun insha Allah ta'ala, kafin kuma Allah ba da dama a ce a zuwa ɗora daga inda malam ɗin ya tsaya. Dan malam ya tara mana aiki ne ga sunan har yanzu, wasu littafan suna nan stand by ne tukun har yanzu. Ina fatan fahimta. Eh, suna nan stand by har yanzu. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Taken karatu kaba'ir. Kaba'ir haka aka same K A B I A R, A kaba'ir haka aka sa shi. In ka je website ɗin namu ko na Telegram, karatukan Sheikh Albani aka sa mai ne ko kuma ka je Annasiha TV a cikin Telegram, insha Allah za ka samu wannan karatuka ɗin. Sannan akwai memory card da ka zo wajen Malam Aliyu Baba ko wajen Malam Hussein Studio, duk za ka sami wa'annan abubuwa ɗin. Allah samu dace. To, ƙarashin wannan hadisi sai fa'idojin da ke cikin wannan hadisi. Daga cikin fa'idojin malam ke cewa wa minha, daga cikin fa'idojin wannan hadisi, bayanu wujubi tasdiqi bil amali alladhi ya'maluhu shakhs. Akwai bayani na buƙata ko wajabcin mutum ya gazgata aikin da yake yin sa, ma'ana ka yadda da shi a zuci, ka gazgata shi. Wa hadha ma'ana qawluhu iman, shine ma'anar da ya ce imanan, ai musaddiqan bi kaunihi da'atan lillahi ta'ala, ka gazgata cewa wannan aiki da'a ce kake ga Allah madaukakin sarki. Fala yanfa'ul amalu bila tasdiqin, aikin da duk da kai ba dan kana gazgatawa to ba zai maka amfani ba ranar kiyama. Allah sa kun fahimta. Duk wani doka da wani umarni za ka bi ko hani na Allah, to ana buƙatar zama da imani kake wannan abun, ba wai kana yi dan dole ba ne. Kun fahimta? Ko dan kar a ce ba ka yi, ko dan haka kawai ka gani, ko tsoron zargi. Misali Ramadan, ana azumin Ramadan, kaga in baka yi ba za a ce kaza da kaza da kaza, ya zama kana yi ne kawai ba wai dan ka yadda ba. Ko ka ji wata doka amma ka aikata kawai ba dan ka yadda ba, saboda kai kana ganin maslaha dai a tafi da mutane. Kamar yadda Bahaushe ke cewa in ka je ka tadda gari mutane da bindina ko sai suka ce mene, kai ma sai ka yanko naka bindin ka makala. Wannan ba musulunci ba ne fa. Wayan ka je ka tadda mutane suna wani abu daidai ne ko ba daidai ba ne, kai ma ka saje da su kawai, shine ma'anar maganar. To ba daidai ba ne. So dole zama aiki da imani ake yin sa. Allah samu dace. Wa minha, daga cikin fa'idojin, alhathu ala ikhlasil amali lillahi ta'ala, akwai kwadaitarwa akan yin ikhlasin aiki ga Allah madaukakin sarki. Wa annahu la yanfa'u illa idza ibtugiya bihi wajhuhu, cewa duk yawan aiki, duk girmansa, baya amfanar da mai shi sai in ya nemi yarda Allah. An fahimta ko? Wa tulibal ajru minhu wahdahu, sai dai in an nemi lada a wajen Allah shi kadai. Wa hadha ma'ana qawluhu ihtisab, wannan shine ma'anar faɗin manzon Allah cewa ihtisaban din. Jama'a kun fahimci wani abin? Shi ma dan uwan ɗayan ne. Yanzu ko da ka yi imani da aiki, amma sai zama aikin kana yi dan wani abu ne daban, to Allah ba zai anshi wannan aikin naka ba. Duk yawan shi, duk ayoyin da hadisi suka zo akan aikin, Allah ba zai amsa ba. Da haka wannan ina wa kaina faɗa da jawo hankali, ni kaina da sauran ƴan uwa musulmi, wallahi tallahi mai ƙoƙari mu gyara ayyukanmu. Salaf suke cewa, wani yake cewa ba abin da ke bashi wahala a cikin aiki irin ikhlasun niyya, tsaftace niyya. Duk abin da za ka yi, kana buƙatar ka san wa kake wa. Abin da muce shine ka guji yin aikin ibada saboda ka burge, saboda a ce wane ya iya, ba riya kenan ba, ko kuma ka yi saboda a faɗa a ringa labari, shine asum'a ko ka ringa jiyarwa, ka je da aikin ka, to ka nigansu wani abin, ka guji aiki ka dan a ce ka yi.
Sannan ka guji aikin da za ka yi don ka ba wani haushi, shi ma zai ɓata aiki. Kamar yadda 'yan ɗariƙa ke mana, in ka zo wucewa aka ga da gemu haka, ko almajirai ba dan tsokala, sai an fara la ilaha illallah, la ilaha, sai kana wuce ana hararka. Wai yanzu shi wannan ana dan a ba ɗan izala haushi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To kaga malaman ba su karantar da su yadda ake addini ba. In har zikirin nan wannan abin ke ibada ne, ai ba za ka yi duka ba ɗan izala haushi ba. In kai haka kuma ya lalace, ba ka samu komai ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Hakan nan ka tashi kai wa'azi, kai kaza, kai caji, kai caji, ana Allahu akbar, sai zama dama kabbara kake so a yi mutane. In aka yi maka to kabbara nan an gama biyan ka ya kai usazu. Ina fatan fahimta. Yawwa, don wani in bai ji ana kabbara ba sai lakashi da sanyi. Kun fahimta? To shi kagar kabbara yake wa kenan. Da haka wallahi sai mun tsarkake ayyukanmu, musamman masu magana akan abubuwa current affairs da sauran abubuwan nan, masu sai sun magana akan komai da komai ɗin nan. Wala da buƙatar ikhlasi a cikin magana. Kai ko abokin adawa za ka yi magana inda da suna addini sai kai masa adalci, kuma sai ka sa ikhlasi. Amma an kai ne bari dan mu ci ubansu, kai aikin banza. In ka ci ubansu ka je lahira kai ma za ka ci naka uban. Allah shi kiyaye. Wannan shine kaɗan ke daga cikin fa'idojin wannan hadisi. Sai malai ce al-mas'alatu rabi'a, sai mas'ala ta huɗu game da hadisin. Fi ikhtilafi ahli al-ilmi fi hukmi salati tarawihi, game da sabanin malamai akan hukuncin sallar tarawihi, mai hukuncin yin sallar tarawihi. Mun fahimta? To shine sai malai ke cewa qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi Allah ji kanshi da rahama yake cewa ittafaqa ulama ala istibab salati tarawihi, malamai sun haɗa kan cewa sallar tarawihi musahabiya ce. Waqtalafu fi anna al-abdala salatu munfaridan fi baitihi am fi jama'atin fil masjidi. Yanzu an samu ittifaqi cewa ba wajiba bace. An fahimta? To inda ake saɓani, shin kayi sallar tarawihi ko qiyamul layli a gidanka shi yafi falala ko ka zo masallaci ai da jama'a? Kun fahimta? Fa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i sai ce wa jumhuru ashabi, da mafi sauran dukkan ɗalibansa, wa Abu Hanifa to Ahmada, da Abu Hanifa da Ahmad, wa ba'dul Malikiya, da su Malikiya suka ce wa gairu da sun su al afdalu salatu wa jama'a, suka ce mafificin shine mutum ya sallar a cikin jam'i ya fi falala, kama fa'alahu Umar bin Khattab radiyallahu anhu was sahaba, kamar yadda sai na Umar da sauran sahabbai suka yi. Wasamarra amalul muslimina alaihi, aikin musulmai ya ci gaba da gudanawa akan haka din, li'annahu min ash-sha'air az-zahira, domin daga cikin alamomin addini wanda suke a fili. Fa ashbaha salatul idi, sai fa ya zama ya kama da sallar idi, da kai sallar idi a gida gar kai ta a masallaci. Wannan shine abin da shi malam ya faɗa a wannan. Wa qala Malikun, shi ko Malik ya ce wa Abu Sufyan da Abu Yusuf da Abu Yusuf wa ba'd shafi'iyya da cikin Shafi'iyya wa ghairun da sun cewa al-afdalu furada fil baiti, abin da ya falala shine mutum ya sallarsa a gida. An fahimta? Li qauli sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afdalus salati salatul mar'i fi baitihi illa al maktuba. Mafificiyar sallah shine sallar da mutum zai yi a gidansa ta nafila, in dai ba sallar farilla ba. To wannan sai suka ga cewa to tunda annabi ya faɗi cewa in dai ba farilla ba kai sallah a gida shi farilla, don haka su ma suna ganin mutum ya sallar tarawihi ɗinsa ko ƙiyamul laili a gida shi fi falala. Malin cewa qala fil fatihi, malin faɗa cikin Fathul Bari, wa balaga Tahawi, Imamu Tahawi ya kai matuƙa, faqala ya ce inna salatat tarawih fil jama'ati wajibatun alal kifaya, cewa sallar tarawih a jama'a wajibi ne, amma wajibin na kifaya. Wa qala Ibn Battal, Ibn Battal ya ce qiyamu Ramadan sunna, qiyamu Ramadan dai sunna ne, la'anna Umar radiyallahu anhu innama akhadahu min fi'l an-nabi sallallahu alaihi wasallama, domin Sayyidina Umar ya ruko da wannan ne daga aikin da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa inna ma tarakahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam khashyata al-iftirad, manzon Allah ya bari ne tsoron kada a farlanta. Wa inda Shafi'a, wajen Shafi'a kuma Fi aslil mas'alati thalath arjihin, akan matsalar akwai fuskoki guda uku. Salisuha, na uku shine man kana yahfazul qur'ana wala yakhafu min al-kasali, duk wanda ya haddace Qur'ani kuma bai tsoron kada sanyin gwiwa ko kasala ta kama shi. Wala tahtallu jama'atu fil masjid fatakallufihi, sannan idan ya bar masallacin kuma masallacin ba zai raurawa ba idan ba shi a masallacin. Sai malam ce fasalatuhu fil jama'ati wal baiti sawa'un, da sallar da zai a cikin jam'i din ko kuma a gidansa daidai ne a wajen shi. Faman faqad ba'da zalika fasalatu fil jama'ati afdalu. To irin wancan ya sallah a gida shi yafi masa, amma wanda kuma bai da wannan, bai haddace Qur'ani ba, ko in ya bar masallacin za a samu raurawa a masallacin, to ya sallah a cikin masallacin shi yafi falala. Wannan shine maganar da ya zo a cikin wata mazhaba ko kuma fuska daga cikin fuskokin mazhabin Shafi'iyya. To qala al-jami' al-jami' afallahu anhu, shi malam Allah ya drama Muhammad ibn al-Alim yake cewa indi, a wajena, al-arjahu al-qawlu bi abdaliyati tarawihi fil baiti. Shi ya ce abin da ya falala a ganinsa shine yin sallar tarawihi a gida ka irin nawafil, kamar sauran nafilfili, li amrihi sallallahu alaihi wasallam bidhalika, saboda umarnin da manzo Allah bar akan haka, haithu qal da ya ce fasallu ayyuhan nasu fi buyutikum, ya ku mutane ku je ku yi sallah a gidajenku, fa inna afdalas salatil mar'i fi baitihi illa al maktuba, domin mafificiyar sallar mutum da zai ta nafila shine ta a gidansa in ba ta farilla bace. Muttafaqun alaihi. Wa hadha qala fi salati tarawih, malam ya ce wannan magana fa annabi ya faɗe ta ne a game da sallar tarawihi alladhi sayati fi hadisi Aisha radiyallahu anha, wanda zai zo nan gaba a hadisin Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda. An fahimci wannan abun ko? To in kun gane tattaunawa da ake a nan wajen, na san kai ma kai wannan tunanin wata ran, wataƙila cikin kuma wani ya taɓa tana, ah to ai shi Sayyidina Umar ma, masu surutu su daina, shi Sayyidina Umar ma da ya sa mutane su ringa sallar tarawih, ai shi bai shiga ciki ai da shi. In kun tuna hadisin ko ba haka ba, ya cikin Bukhari, ya cikin Muwatta, da ya sa masu limamai guda biyu, ya suna limaman ma wanda sai na Umar ya naɗa a matsayin limaman tarawihi? Ubay da wane? Tamimud Dari ko? Eh, ko Abu Dardai? Eh, a gani ba, Allah samu dace. Ya sa masu limamai guda biyu, da Ubay bin Ka'ab da Tamimud Dari, su ne limamai a wajen, amma shi Umar yana koma gida ne. Kun fahimci wani abin ya kace to me yasa shi koma gida? Sannan kuma musamman abin da Muhammad ibn Ali Adam ya faɗa nan wajen, wannan cewa ya afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al makatuba, ko mafi sallar mutum shine a gidansa in ba ta farilla ba. Wannan maganar ya faɗe ta ne akan amsa da ya bayar akan sallar da suka bi shi na ƙiyamu Ramadan ɗin. Ina fatan fahimta. To da wayannan dalilan guda biyu shine Muhammad Ali Ali ke ganin cewa yin sallar ƙiyamu Ramadan ɗin a gida shi yafi. A mazhabin Malik shi ma ɗaya daga cikin yana mazhaba guda biyu akan matsayin ganin yin sallah a gida yafi, a wata mazhabin sun ce kuma a masallaci. Ina fatan fahimta. Amma Malam Nasiruddin Albani a cikin littafin sa Salatu Tarawih, ina fatan fahimta, ya ce a'a, yin sallar tarawihi a masallaci tafi falala. To ta ina aka samu wannan bayan wannan maganar? Na farko shine ita sallar tarawihi din manzon Allah ya yi ta a watan Ramadan din. Ina fatan fahimta. Kamar yadda ashabu sunan suka rawaito hadisi, annabi ya zo ya sallah ranar isabin yake cewa a watan Ramadan manzon Allah bai tsaya mana sallar tarawihi ba gaba ɗaya sai a goman ƙarshe da bakwai ta rage, kaga daren 23 kenan. Annabi ya fito muka yi sallah sai da muka raba dare. An fahimta? Sannan aka yi sallama aka koma. Washe gari sai bai fito ba, sai jibi sai ya fito aka yi wannan sallah ɗin. Washe gari bai fito ba, sai wata jibin sai ta ya fito. Ina fatan fahimta. Sannan sai aka yi mene? Ya fito sai aka yi sallah. To wannan yana cewa manzon Allah ya yi wannan sallar tare jama'a, wadda ƙarshe ma har sai kai gab da alfijir sannan manzon Allah ya sallame. To wannan hadisin da malam ke faɗa Wala wanda ke fahimta wata matsala ce daban. Shine akwai lokacin da manzon Allah ya fito yana nafila da dare a wani ɗan tanti da a masallaci kusa da ɗakin Nana Aisha. Sai sahabban da ke masallaci al'adar su suna zuwa masallacin manzon Allah su nafilfili, da kuma ashabu suffa suna zuwa su ma, dama suna ne gidansu. Kun san ashabu suffa ko? Baƙin manzon Allah da ba su samu gidajen da su zauna ba, sai da masallaci ne base ɗinsu nan suke zama. Allahu akbar. Ina fata an fahimci wannan abin. To in suka ta to ran da manzon Allah ya zo ya fara sallah a wannan wajen, sai ga manzon Allah na kira, ka san ko manzon Allah na kira, kai ka san abin sai wanda ya ji kawai malam. Ina fata an fahimta. Ba mamaki in zamani yayi nisa wata ran ka ji kira'a manzon Allah kunnanka. Yes, ana ta bincike, ana lalubo saututtukan, to amma inda matsala za ta kasance, ya za a tantance wannan shine sautin manzon Allah din? Domin kun san sauti baya bacewa fa. Wannan duk maganar da nake yi ɗin nan ko, to za a yi retrieving din, za a yi dawo da ita. A kimiyyar da ake ta yanzu mai yiwa ma ko shi sa Allah, wato Allah ya gama da mutane, inda mutanen da abin da Allah da faɗa za su bi da imani ne kawai ko, to mu kimiyya ta zo za ta gasgata mana abin da Allah ya faɗa. Shine ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yanzu ya tabbata in dai kai ba da kiki ba ne baka san duniyar da ake ciki ba, sauti bai bacewa, sauti baya bata. Da haka kaga sautin da aka yi magana shekara 1000 suna nan suna yau a sama, suna nan ana kamawa shi za a jawo wannan sautin wani an haɗa su. Da haka da Allah ya ce akwai mai ɗauka, ran kiyama za a fito maka ji maganar ka ne da aikin gasa nan an kama ka da shi. Ina fata an fahimta. Bambancin wannan da aikin mala'iku ɗin kuma shine su mala'iku ko ina ka shiga ɓoye dai sai an yi, sai sun gano abin da kake, ko harara kai sai sun ɗauka. To ba mamaki ma akwai ta kyamara da Allah ya je wanda a gano ita ma duk tana ɗaukan abubuwan da muke yi. Wa alaikum salam.
Ce malam, yadda za a binciko sautin manzo Allah, a ce wani ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, kuma sai ya magana, kila iya sanin sautin.
To shi ne ai nace bincike za a ta yi wannan abun. Ba mamaki ka ji ƙira'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki a wannan rayuwa mai kuma su centuries in can gaba, dan ilimi ƙara bunƙasa yake, ba san iyaka abin za a yi nan gaba ba. Sanda Malam Albani ke ce mana nan gaba za a yi mutum ci zama jirgin sama shi kaɗai tashi tafi zuwa Kano, kawai wata na'ura zai matsa fiw sai ta kamar jirgi ya tafi, ba wanda hakan shi ya ɗauki wannan karatun. Amma yanzu ai ina ji common ne wannan abun ko?
An yi, na ga an haɗa da bidiyon shi.
An haɗa da bidiyon shi. To ai wannan abin ya zama common a duniya yanzu. Kawai na'urar za a makakala maka shikenan, kawai sai ka matsa botin kawai ku sai ka tashi fiw, kai ma ka zama jirgin sama. Kana zuwa Lagos sai ka sauke shu, sai ka sauka kai ma abin ka. Ba wani jirgi, kai ne jirgin kanka kawai malam. Eh, ilimi kenan malam. Ba eh dama ai takalmi ne ake sawa galiban shikenan abin da kuma da control da komai. Allah samu dace. Musulmi ka abu mu a baya ilmomi wallahi. Allah ya kyauta. Dole ilmomin da ake ba albarkacin manzon Allah ne. Amma mun zauna mun kwakwalwar mu ta mutu, kamar da Imam Bagawi ke cewa jammadatul uqulu anil intaj, ƙwaƙwalwa sun mutu babu intaji, ba wani tunani, kawai sai dai abin da aka ce kawai shikenan. Yanzu na san je da ni muku karatu kan shugaban ƙasa Buhari ko? Na sa a lokacin wasu na nan suna jin haushi na. Ina fatan amma da yawa wasu kuma sun sauka gaba ɗaya. Gaba ɗaya suka sauke makaman yaƙin. Me yasa? Domin ba su san irin wannan, ba su kalli abin da idan basira ba. Abin da ake faɗa kawai shi suka ɗauka kawai shi kenan. Da abin da media ta watsa, da abin da kaza faɗa shi kenan, sai mutum ya ɗauka ya wannan abin kawai shi kenan. Babu intaji, mutane babu amfani da tunani. Shi sa ku lura, Ƙur'ani bayan da Allah ke cewa mutane la aqala lahum, sai dai ce la ya'qiluna. La ya'qiluna kuma yana da Ƙur'ani. To me ma'ana la ya'qiluna? Ba sa amfani da hankalinsu. Don Allah ya ba duk wanda ba mahaukaci ba, to Allah ya ba shi hankali. To abin da ake expecting daga gare shi shine ya ta'aqqal, an yi aqilal umura wal ashiya'a, ya ƙoƙari ya hankalci, ya amfani da reasoning din shi wajen yin abubuwa. Ina fata kun fahimta. Amma mutane babu hankali, sai a zo a ce maka Ai shugaban ƙasa Buhari shi ma azzalimi ne, ya azurta 'ya'yan shi da matan shi. Da an faɗa ko shi kan sai ka ce kai ma ka je wajen mai shayi ka fara. Ha, ai shugaban ƙasa ga ya sa ɗan shafi kowane saurayi arziki, ai gashi nan baka mashin ɗin miliyan 30 ya siya yaran. Kawai shi kenan. Amma ina hankalinka, ta ina kai ka san da ka gama wannan maganar? Shi shugaban ƙasa ya gama, ko gwamnan banki, ko ministan refinery, ko ya ka san wannan labarin ko? To sai ka amfani da hankalinka gano wasu abubuwa. Allah shi kiyaye. To almuhimmu dai al'amarin shine ilmomi suna nan, ko muna kira ga ƴan uwana musamman matasa da dattawa, wallahi tallahi mu ringa amfani da hankalinmu, mu dage mu yi abin da ya kamace mu a cikin wannan rayuwar ɗin, mu dage mu yi abin da ya kamace mu don lahiranmu. Ina fatan fahimta. Kar ka zauna kawai baka reasoning a cikin ƙwaƙwalwarka, baka auna abubuwa, kawai shikenan haka kawai kara zuba kake tafiya. Duk abin da aka faɗa aka campaign sai ka bi. Dole ka amfani da ilimi. Ina fatan fahimta. Kuma abin da suka kawo maka ilimi, haska tunaninka shine Allah ya ce, annabi ya ce. Ina fatan fahimci wannan abin. Dattawanmu na arewa, dattawanmu na musulmi, sarakunan musulmi, ko da ke sun koma sarakunan gargajiya, ina suwaye suwaye, me yasa ba za mu ringa amfani da hankulanmu ba don mu tantance abu mai kyau da mara kyau? Jama'a, fahimci wani abun ko? Muna nan ƙasar muna gani, saboda ƙin hankaltuwa da abubuwa ɗin muka bari fitina take cin mu a ƙasarmu. Kowa ya faɗa cikin fitina a yanzu, kowa ya faɗa cikin damuwa a yanzu, saboda dukkan mun ƙi amfani da hankalinmu. Sai a ɗauki bindiga a baka ce kashe suwa ba sa son ka, sai kuma ka kashe, har ma ka haɗa da kabbara watakila, saboda baka amfani da hankalinka ba da abin nan. Allah shi kyauta. To a muhimmu dai manzon Allah alaihi salatu wassalam da ya zo yana yin sallah a wajen sauran sahabbai sun mene, sun zo sun bi shi sallah. Washe gari labari ya a gari cewa manzon Allah ya sallah, aka cika masallaci har kwana na huɗu sai annabi ya fitowa. To da ya fito shine yake ce masu, ya ku jama'a, ku yi sallah a gidajenku. Ina fatan fahimta. Na san abin da kuka yi nufi na alkhairi, ba abin da ya hana na fitowa sallah sai dan ka a farlanta muku. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan in kun lura, annabi ya faɗi haka ne a munasabar halin da ake ciki, a fahimta ta fa, cewa ku yi sallah a gida shefin ku alkhairi. Shi kuma maganar sallar wato ashan ko kuma sallar mai take suna tarawihi, wani abu ne na musamman da annabi yayi. Da ya gama sallar ashan ɗin kuma sai ya ƙara da wani kwaɗaitarwa. Ku ji a ruwa sai yake cewa duk wanda ya yi sallah tare da liman ta tarawihi, to za a rubuta masa tamkar ya kwashe daren yana sallah ne. Wannan liman raka'a uku ya maku, raka'a tara ya maku, ko raka'a 11, za dai a rubuta maka sauran daren ka na yin sallah ne. Ashe wannan magana ta matsala tana kwaɗata da mene kenan? Yin sallan mutum ta tarawihi a cikin jam'i. Da haka ma Nasiruddin Albani ta kan cewa yin sallar a jam'i to shine yafi falala, kuma abin da ya zaɓa kenan. Ina fatan fahimta. Kuma muna ganin cewa ka yi sallar a jam'i musamman a halin da ake ciki a yanzu da yake mafi yawan mutane ba su iya Ƙur'ani ɗin ba. Da haka ka yi sallah a jam'i ka bi liman, sai ka koma gida ka je ka yi baccinka ko ka wata ibadar daban. Ina fatan fahimta wannan shi falala. Amma in ka ce kai za ka yi sallah kai kaɗai a gida, to baka sani baka saba fa ba. Ba dole ba ne kuma dama ita sallah dan mun karanta ba dole bace tun asalin farko. Allah su datar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kenan yanzu kamar irin gidajen da ake da su mai sa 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 irin da yawa ɗin nan. Idan kun haɗu kun yi wannan sallah a gida babu laifi ne kenan?
Ga masallacin sai ku bari, kuma za ku kawo bid'a kenan. Masallaci za ku fito ku je ku yi.
Malam, ai ana yin haka ɗan gida da yawa haka.
In mata ne suka yi babu laifi.
Namiji ne zai zama kamar limamin haka.
In namiji ya zama da an yi haka za mu sai da Umar an sa su. In namiji ɗaya je ma mata sallah a gida ba su iya, babu laifi. Ina fata an fahimci wannan abun.
Ba su iya ba.
In ba su iya ba. Sannan da matan da mazan abin da aka so duka mu ɗungo mu je masallaci ne da watan Ramadan. Ka kuma ta mala ya ce sha'ira ce min sha'ir Islam ita wannan tarawihi din. Da haka abin da ya fi dacewa shine a fita a tafi masallaci gaba ɗaya, maza da mata, a je a yi sallah a koma.
Allah samu dace. Wallahu musta'an. Sannan kun ji cewa kuma abin da ake so shine in an zo yin sallah din, jama'a, ana so a tsawaita ta. Dan aka ce Sayyidina Umar da a zamanin manzon Allah, Sayyidina Umar da ya sa su suna karatun, suna karanta ayoyin da sun kai 200 biyu, kaman Bakara da Ali Imran da sauransu haka. Sallan ma da suka bi manzon Allah lokacin har sai da alfijir kusa ketowa. Kun fahimta? To amma Allahu akbar, lalacewa ta same musulmi, duk liman da ya ja sotin naba'i ya sauke ta, sai ka yi gunguni akan shi. Kun fahimta? Yanzu kun ga ga cin mukhalafat da ake fama da su a cikin abin nan. Ba mu ce ma a ja Bakara a sauke ba, amma ko da izo ɗaya jama'a in aka yi, to wallahi mutane gobe ka kowa a masallacin ba, duk za a watse. To me ya haifar da wannan abun? Ina jin mutuwar zuciya da ƙwarai ta haifar da wannan lamari ɗin. Yawwa, sannan wani masallacin kuma sai a samu liman wanda bai da daɗin murya. Ka san aka sami daɗin murya ka ɗan cire maka gajiya, ko ba haka ba? Yawwa, to in za a sa liman, ku ringa sa wanke da zaƙin murya mala. Yawwa, in ya ga kun yi laushi, in ya karkaɗa karatun duk sai ka ji kun miƙe. Yawwa, amma ka je ka ja mutum malam da ƙyar yake ja, shi ma ba daɗi abin. To shi yasa in ya rabin izo sai a ɗauka izo 5 yayi. Ina ba ta fahimci wannan abu. Allah ya sa mu dace. Wallahu almusta'an. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ta shida game da wannan matsala, fi ikhtilaf al-ilmi fi adad salati tarawih. To fa sabanin malamai game da raka'a nawa ake sallar tarawihi. Raka'a nawa ake jama'a? Raka'a 13 mu a ina? A mazhabin Malikiya. Kun fahimta? Sai raka'a 11. To amma malamai, ba zan karanto mu dan kamu ce lokacin mu a nan wajen. A mazhabin Shafi'iyya ko kuma mazhabin mutanen garin Madina, ana raka'a 36 ne zuwa 39. Raka'a 30 da nawa? Da shida zuwa 30 da nawa? Haka mazhabin Shafi'a su kuma adadin da suke shine raka'a 20, banda wutiri, raka'a 20. In ka haɗa da wutiri raka'a uku nawa kenan? Raka'a 23. Ina fatan fahimta. To gayar yawan suka ce ana yi shine masu yawa ayi raka'a 43. Duk wani an samu malamai wasu magabata sun goyi bayan wannan magana din. Jama'a, kun fahimci wannan matsalar? A hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa ya goyi bayan cewa sallar tarawihi ba ta da haddi, ba ta da haddi sallar tarawihi. Sana ko wasu mazawi kamar da kuka ji. To abin da yake shine shiriyar manzon Allah game da sallar tarawihi jama'a ta tabbata a hadisin na Aisha wanda mun kanta shi a bayan Imam Bukhari wato hadisin shine cewa annabi baya karawa akan raka'a 11 a Ramadan ko ba a Ramadan ba. Wannan ita ce hadi hadin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine shiriyar manzon Allah kamar da sallar tarawihi ko qiyamul Ramadan da ake magana. Kun fahimci wani abun ko? Sannan sanda sayyidina Umar, Allah ƙara masa yarda, ya tara mutane akan sallar tarawihi, shi ma raka'a nawa ya ce ayi? Raka'a 11 ya ce a ringa yi. Kun fahimci wani abun ko? Da wannan da Tamimu da Ubay duka raka'a nawa suke yi? Raka'a 11. Sai dai Ibn Ishaq cikin marwaitan shine ruwaito cewa akan yi raka'a 13, ba a dai wuce iyakan nan ba. To raka'a 13 ba ta nisa ba, dan Aisha ma ta ruwaito raka'a 13 din. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan shine abin da ya tabbata daga manzon Allah, daga kuma Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yarda. Amma sauran ruwayoyi wanda aka ce Umar ya ce a sallah raka'a 20 ko raka'a 30 da kaza, dukkansu ba su inganta ba. Kun fahimci wannan abun ko? Da haka abin da yake wajibi, abin da yake daidai shine mu taƙaita ga abin da ya tabbatar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran sahabbansa, musamman Annabi Aisha ta yi kaito nasin cewa ma za da fi Ramadana wala fi ala ida asharaka, kada mu ce wuce wannan abin, shine abin da ya zama maslaha. Amma ƙarawa ta kai shi raka'a 36 kuma musamman alazumce ta haka ɗin nan, ko raka'a 23 alazumce ta haka, to da malamai sun ce haka ma zai zama bid'a ne. Jama'a, fatan fahimta.
Wannan ta haƙiƙi na maganar raunin wayannan hadisai ɗin ko da kuma tantancewa abu ɗaya ne tabbata, shine ku ɗauki littafin Salatu Tarawihi na Malam Nasiruddin Albani, za ku ƙarin bayani insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. To jama'a, koma kan matanin hadisanmu. An ga wajen ko? Imam Muslim ce qala haddathana Abdu bin Humayd qala akhbarna Abdul Razzaq qala akhbarna Ma'mar an az-Zuhri an Abi Salamata an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yuraggibu fi qiyam Ramadana min ghairi an ya'murahum bihi bi'azima فيقول من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وتوفي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم والأمر على ذلك، ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر وصدرا من خلافة عمر على ذلك. مالتي حدثنا عبد بن حميد، مالا عبد بن حميد يا بام حديثي قال أخبرنا عبد الرزاق، عبد الرزاق يا بام حديثي قال أخبرنا معمر، معمر يا بام حديثي عن الزهري، إمام الزهري، عن أبي سلمة، أبو سلمة، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، دق أبو هريرة الله قال مسجد يتي كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yuraggibu fi qiyam ramadana, yana kwadaitarwa akan sallan wato tsayuwar wata ramadana, min gairi an ya amurahum fihi bi azima, ba tare da umarce su cewa dole dole ba ne. Al azima shine al ijab, ina fatan fahimta. Min gairi an ya amurahum fihi bi azima, fata da umarce su da wajabci cewa dole sai sun yi ba. Fa tufiya Rasulullahi sallallahu, haka ne ko? Fa yaqulu, sai annabi ke cewa man qama ramadana imanan wa saban, duk wanda ya tsawanta Ramadan yana mai imani da neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Fa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal amru ala zalika, sai aka anshiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'amarin yana kan haka, kwadaitarwa ba ta da wajabtarwa ba. Thumma kana al'amru ala zalika fi khilafati Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, sai al'amarin ya kasance akan haka a zamanin khalifancin Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda, wa sadara min khilafati Umar ala zalika, wani ɓangaren kuma na khalifancin Sayyidina Umar shi ma a haka aka tafi har sai a ƙarshe ne tara sa a wajen mutum guda ɗaya. Malam cewa haddathani Zuhair bin Harbin qala haddathana Mu'adh bin Hisham qala haddathani abi an Yahya bin Abi Kathir qala haddathana Abu Salamah bin Abdurrahman anna Aba Hurairah haddathahum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala man sama Ramadana imanan wa ihtisaba غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. مالا حدثنا زهير بن حرب، مالا زهير بن حرب يا بام حديثي قال حدثنا معاذ بن هشام، معاذ بن هشام يا بام حديثي قال حدثني أبي، بابانا بان حديثي، عن يحيى بن أبي كثير غيا أبي كثير قال يتي حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن، أبو سلمة بن عبد الرحمن يا بام حديثي أن أبا هريرة رضي الله عنه، للي أبو هريرة الله قال ما سيدا، حدثهم يا باس حديثي أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال، للي من زن الله تلا da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumci wata Ramadan yana mai imani da neman ladan Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wa man qama lailatul qadari imanan wa ihtisaba, duk wanda ya tsaya da lailatul qadari yana mai neman imani, yana mai imani da neman lada, shi ma gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa shi ma. Jama'an fahimci wani abin ko? Kenan idan wata Ramadan ya sauko ya tsaya kai, muna da fuskoki guda uku duk wanda mutum ya yi za a gafarta mai zunubansa. Na farko, shi azumin ya zama kayi dan Allah da kuma imani, azumin kawai, to za a gafarta ma abin da gabatan zunubanka. Idan kai kiyamar Ramadan gaba ɗayansa shi ma za a gafarta maka zunubanka. Idan kai tsayuwar, wato idan kai abin da me yake da suna, idan kai tsayuwar daren lailatul qadari Kana mai imani da neman lada ga wajen Ubangiji, to shi ma za a gafarta maka. To aiko wanda ya haɗa wannan ukun ya ji daɗi a wata Ramadan ɗin, kuma ba su gagara haɗa su ba. Kai azumin imanin wati saban, kai ƙiyamu Ramadan ɗin imanin wati saban, in Lailatul Qadr ya zo ka tsaya daren Lailatul Qadr ka ibada imanin wati saban, kowanne akwai alƙawarin gafara a cikin su, za a gafarta ma zunubanka. Na ga maku a jiya cewa Imam Nasa'i ya rawaito ƙari ma cewa ma taqaddama ma ta'akhkhara. Ina fatan fahimci wani abun. Wannan duk rahama ce ta Allah madaukakin sarki ke tumbuɗowa a gare mu kawai. Ina fatan fahimta. Ya Allah, ka datar da mu da rahamominka gaba ɗaya. Malam cewa haddathani Muhammad bin Rafi'in qala haddathana Shababa qala haddathani Warqa'u an Abi Zinadi an Al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: من يقم ليلة القدر فيوافقها أراه قال إيمانا واحتسابا غفر له. مالك حدثنا محمد بن رافع، مالا محمد بن رافع أبا حديثي قال حدثنا شبابا، مالا شبابة دان سوار يا با حديثي قال حدثنا ورقاء، يشي مالا ورقاء يا با حديثي عن أبي الزناد، أبي الزناد عن الأعرج، إمام الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه، دقى أبو هريرة الله قال ما سيدا عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال، daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man yaqum lailatul qadari, duk wanda ya tsewar lailatul qadari, fayuwafiquha, ya zama kuma ya dace da ita, urahu qala, ina zamanin cewa imanan wahati saban, shi malikadan yana mai imani da mai neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa shi ma. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan hadisi kun gani ce urahu din ina tsammanin sa ko a ruwaya ba kaga babu tsammani a ciki ko? To haka malamai suka tabbatar cewa babu tsammani ba, wannan shakkar da mai ruwaya yi ba ta da fa'ida wajen to mun an samu ruwaya da suka sarraha cewa ba imanan wahati saman din. Allah samu dace. To me yasa aka ce da lailatul qadar lailatul qadari? Ina fatan fahimta. Domin kalmar alqadar tana ɗaukar mene? At-ta'zim ko? Kamar da Allah ke cewa wa ma qadarullaha haqqa qadari id qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Ka Yahuda sun yi ƙarya fa mala. Wa Yahuda ne fa suka ga manzon Allah haka, ma anzalallahu ala, da aka ƙure su ne suka ce to ai Allah ma bai taɓa wahayi ba. Dan ya ce qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa hudan linnas ko taj'aluna qaradisa. Ina fatan fahimta. Suka ce to in suka tabbatar da wancan nan ma za a kawo, suka ce ba Allah bai taɓa wahayi ba ma. Yahudu kenan mala. Ina fatan fahimta. A ba Yahude malam ba amintaccen mutum ba ne. Allah musulmi ku shiga taitayin ku fa. Yahudu ba amintaccen mutum ba ne, arne ba amintaccen mutum ba ne wallahi. Amma mu ne muke ganin cewa wai yanzu muna da wanda mu gani eh abokanmu ne kaza da an amince masu. Za ka ga abin da su yi ne mayaudara ne. Tunda suke Allah ƙarya ba su Allah waye ba su ƙarya ba, ba su ƙarya ba. Allah shi kyauta. To an ce alƙadar ya mene? Ta'zim. Can da Allah ce ma qadarullaha haqqa qadari, ay ma azzamullah haqqa ta'zimihi. Dan haka aka ce lailatul qadari zai mu kenan lailatul azama kenan, wato dare wanda yake mai girma. An fahimci abin ko? To wasu sun ce dalilin aka ce mai dare mai girma kenan aka sa mai lailatul qadari saboda ne mai girma mai falala da darajoji a cikin sa, mala'iku suna zuba a cikin wannan lokaci din. Sannan wasu ka ce kuma ana ce lailatul qadari ne saboda mene? Kalmar alqadar tana nufin mene? Design, tana nufin mene? At-taqdir, wato tsarawa. Saboda a wannan daren Allah Maɗaukakin sarki ke ba da tsarin budget na dukkan shekara gaba ɗaya. Wane zai arziki, wane zai talauci, wane zai mutu, wane zai kaza, dukkan wannan tsare-tsare a wannan daren ake barawa. Da aka suka ce abin sa aka ce mashi lailatul qadar kenan. Jama'an fahimci wani abun ko? Shi yasa malaku ke sauka a cikin sa ma annabi yake cewa adadin mala'iku a cikin sa wannan rana kamar adadin cikin ƙasa. Haka Allah ke zubo mala'iku rututu a wannan dare din. Saboda ne? Saboda Allah wato rahama ta gama dukkan mutane gaba ɗaya. Allah samu dace. To sai cewa da yi faiwa fiquha, Man qama Ramadan, man qama lailatul, man yaqum lailatul qadari, sai ce fa yuwafiqu. Amma ma'ana fa yuwafiquha, sai ya dace da ita. Wasu ka ce abin da ake nufi sai ya dace da ita shine idan ya dace ya san daren lailatul qadar ne, to shine za a gafarta mai. Ina fatan fahimta. Amma fassara mafi nagarta game da wannan wajen shine wanda ya tsaya tsayin lailatul qadari aka datar da shi yayi tsayuwar yana mai imani da neman lada, za a gafarta masa. Ba sharaɗi ba ne sai in ya san lailatul qadar ɗin ko kuma sai ya ga wasu alama. Kun fahimta? Misali a ce yau 27 ga wata, sai na tashi na yi ibada a daren ina mai iman dacewa, sai zama wannan daren shine, to an datar da ni kenan. Kun fahimci wani abun ko? Amma ba shaɗi sai an ce sai na ga kaza rana ta faɗi, kamar da ake faɗa da gargajiya cewa daga inda kake za ka hango Ka'aba, za ka yi wade ne. Malam Khalid, haka suke cewa ko? Wai daga inda kake za ka hango Ka'aba. Har wata tsaro aka ce wai maman Shata, Shata mawaƙi na Katsina ba, wai ta ga Lailatul Qadar ne. Da ta ga Lailatul Qadari, wai sai aka ce to ta roƙi abin da take so. Sai ta ce Allah sa wa ɗanta bakin sheci da shi menene menene kaza kaza. Wai shi yasa fi kowa iya waƙa. Ka san Bahaushe akwai khurafat a cikin al'amuran samala. Shi sa mu 'yan salafiya muke cewa jama'a ba wai kiran mutane zuwa ga hadisi muke kaɗai ba ko sunna, muna mata magana shine a tasfiya wa tarbiyya, a tasfiya wa tarbiyya. Duk abin da ke gurɓatacce a cikin addini a tsaftace shi, a ciccire shi gefe, sai a train ɗin mutane akan abin da ke tatacce ɗin. Ina fatan fahimta. Abin da manzo Allah yake zo kenan. Quraysha suna kaza ba kyau sai a cire, kaza ba kyau a cire, kaza ba kyau a cire, kaza mai kyau ne ya haɗa da rashin kyau sai a cire mara kyan. Suna ɗawafi, su Ka'aba suna ɗawafi, ina fatan fahimta, suna zikiri da na Allah da na shirka. To annabi ya ce a duka a haɗa a hana ba, sai ya ce a daina ɗawafi tsirara. Kaga a tasfiya ta zo kenan, a daina ɗawafi tsirara. Sannan kuma labbaika la sharika laka illa sharikan huwa, ya ce a labbaika la sharika laka, a tsaya nan wajen, amma illa sharikan a cire shi. Ina fatan fahimta. In an tafi Arafa sai ‘yan Maka su ne alhumus, sai su zauna ina a Muzdalifa, su ce ku baƙi ku je, mu ‘yan gari ba za mu fita gari ba, ku ku je, kun gama tsayo Arfa ku dawo ku sami mu a nan wajen. Annabi sai ce wannan shi ma gargajiya ce, a cire ta, a tasfiya ne. To in aka tace addini daga duk abin da ke sai a gina mutane akan mene? Ingantaccen addini. Mu da da muke kenan, da da sun malaman musu malam Albani suka kenan suka kira, kuma ita muke kira mu akai. Da haka duk wani abu da ya saba da karanto manzon Allah ko ya hannu riga ko dan gota, a'a za mu ce ban da shi. Ina fatan fahimci wannan abun, ko za ta yi ma daɗi ko ba za ta ma, abin da muke kira kenan. Saboda mun gane da haka manzon Allah gina tashi al'ummar har ta zo ta riƙe duniya a hannu. Amma in za a bar a cakuɗa ƙarya da gaske a jamusa su, har abada musulmi a ƙasa za mu zauna. In dai gurɓataccen addini za mu yi, to har abada a wulaƙanci za mu rayu wallahi. Ina fata an fahimci wannan abu. Don haka duk wata bid'a da ta shigo addini in muka santa sai mun wazi a kanta, kuma da gaske za mu jajirce mu faɗa da ita, saboda ba addinin musulunci ba ce an shigo da ita. Duk wata shirka da ta fito in muka santa sai mun wazi a kanta, sai mun kuma wayar da kan musulmi, mun dage akan mutane su gane fa. Ba wai za mu faɗa ba ne ce to shikenan wanda ga dama wanda ga dama, a'a za mu tsaya ne mu ta yi har sai ran da muka rasu ƴan baya zo su ɗora. Ina fatan fahimta. Duk wani ilhadi da aka saɗaɗo aka shigo da shi in mun san shi wallahi sai mun ce gashi. Duk wata ɓanna haka za mu yi da ita, domin addinin musulunci mutakamal ne, wato ba a yin ɓangare a ɓangare, gaba ɗayan shi ake tafiya da shi. Wannan shine at-tasfiya wa tarbiya, at-tasfiya wa tarbiya al-musaffa. Ina fata mun fahimci wannan abin. Dan haka kakka tsammaci cewa za mu compromise akan wani ɓanna da muka sani, a ce to mu haƙuran wa mu ɗan ringa yi mana saboda a tafi tare. A'a, ba za mu saje da, kamar na ce muku, ba za mu je gari mu tadda mutane da bindi mu sa bindi ba. To amma in annabi Muhammad ce mu sa bindin sai mu sa, sallallahu alaihi wasallama. Kuma bai koyar da mu annan ba.
Yahuda ne suke addini lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa, su ne suke cakuɗa ƙarya da gaskiya su addini da ita. Amma Ahlus sunna as-salafiyuna ƙoƙarin su kullun a tace menene ya tabbata daga manzon Allah me. Yanzu wannan mas'alar da muka tattauna muna rerewa, muna yi a guje-guje ne. Shine raka'a nawa za a yi tahajjudi? Walan wane yana ganin a mazhaba shi ai 30 da kaza, wane kaza kaza. To yanzu wannan ijtihadi ne na shi, babu nasi akan matsalar. Ba inda annabi ya ce a raka'a 30 da kaza ko to, amma a aikin manzon Allah ya nuna mana kaza yake. Sahabbansa manya ga abin da suka yi, to sai mu ce wannan ya wadatar da mu jama'a, kuma ku tsaya akan wanda annabi yi da kuma wanda sahabbansa manya suka akan wannan abin, ya ishe ku shiga aljanna da shi. In ga wanda zai ce min a an aka yi wannan ba a isa ba, ba zai bai ishi mutane kuma ba zai kai mutane aljanna ba. Wai zai faɗin wannan maganar? Sai wawa, sai mahaukaci. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah dai sa mu dace, Allah sa kuna fahimtar mas'ala yadda ya kamata. Don haka jama'a, ƴan uwa musulmi matasa, duk inda kuke, wallahi ku riƙe manhajin salafus salih, ku yi karatu isasshe, wallahi ku daki karatu, ku je wajen malamai su koya muku, ku je ku yi bincike, ku gane menene Allah ya ce haƙiƙani ku yi shi, kar ku ji tsoron kowa a duniya. Ina fata ko ku yi shayin kowa, kar ku ji kunyar kowa. Annabi ya ce ka aje gemun ka ko wallahi ba shi ya zuba, ka kama hanya ka je duk inda ka je, ka je da gemun ka da kumɗin ka, ka ɗan tattaje shi haka ko abinka, ka shafa mai abinka, duk ka ji komai. To kai wannan da ka ɗan gyara gemun ma, wallahi da ka gani in aka ɗan rage ɗin nan, ai ka ga da ɗan ke ce a annabi ya sani haka ba, ni wanda ya san cewa in bar shi haka. Ina fata an fahimta, dan ba kai ka sani ba, ina da mai gida da nake bi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kuma ga yadda ya ce in yi, wani kuma bai sai ce ba haka zan yi ba. Ka ɗage wandan ka iya sunnar da manzon Allah ya ce ka yi. In wani ce gidadanci ne, ka ce kai ne ba gidaje. Abin da ke ban mamaki jama'a, wai mutanen da suke abin da ke saɓanin wahayi, wa suna da ƙarfin gwiwa sun ga su kan masu aiki da abin da wahayi ya ce su yi. Abin mamaki ne wallahi tallahi. Kuma kaka ce a cikin arna fa, mu a cikin musulmi ne, da ma arna ne da laifi, amma musulmi ne wai za ka yi wani abu na sunna wai ringa kyamaka yana jin haushi. Mace ce ta sa hijabi tun daga sama ta rufe jikinta, wai sai an gana ta wai ina raja'iyya tana ci baya. Musulmi kuma yi wannan abin, ta yi abin da Allah ce da ita. Ina fatan fahimta, ta biyo titi tana ɗin gefen hanya, ta ƙi tsake titi, a ce wannan ba gidaja ke ba ki waye ba wallahi, ke kin zama ƙawis wallahi. Ƴan uwa ƙawaye kenan. Ina to sai ke ce ke waye sai je ki kan titi. Amma ni ga yanda salaf suke tafiya, mata salaf ba sa bin tsakiyar hanya, gefe suke bi, ni ma ba zan mu ba. Ina fatan fahimta. Da haka kar ku ji kunya yin addinin musulunci duk inda kuka bayyana. Kowanne suna tura za su samu ku da 'yan bid'a da shashashai da 'yan sharholiya da mene ba har ma ce ran nan hauma hauma ko me ce. Ina fatan fahimta. To duk me da za su ce maka wallahi kaka canza, domin duk sanda ka riƙe gaskiya ko riƙe addini sai an samu laƙaban da kai kanka za ka yana kyamar kanka. Shi yasa aka sa musulmi terrorist, terrorist ba wanda zai ji daɗin wannan kalmar, ko a ce maka fanatics, ko a ce maka kaza, ko ɗan ra'ayin riƙau. To dole kalmomi ne na tamfir. To wani abun kai ya sa ku kyamaci addinin ko ku kyamaci wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A'a, ku ci gaba da yi gadan-gadan, sannan kuma ka karantar da mutane, ku wayar da kai. Ba ga abin da yake faru a Qatar ba? Wallahi san za a ce ƙwallon Qatar, ji haushi nake ji, ina jin haushin ƙasar da shugabannin ƙasar. To ashe su sun shirin ma da mu za mu dawo muke da riba ma watakila. To yanzu an je ana ƙwallo, sama da mutum 1000 sun musulunta. Ba je ko ina manyan malamai sun dira ƙasar, an gaito su Zakir Naik, an kasu malam Professor Khamis mai wannan hikmatu min tarikh, su wa duk suna nan sun dira, wanda sun goge da duk wata makabala da wata tambaya za ka yi ka zo suna da amsarta.
Zakir ma ya ce Allah ya kafin a gama zai musuluntar da mutum 10,000.
To kaji shi Zakir rikicin duniya kenan. Dan akwai ya je barbara ya dawo da ciki kenan. Eh, dan akwai ya je barbara ya dawo da ciki kenan. Shi ka zaki na shi yana so ne kafin a gama mutum 10,000 su musulunta a hannun shi. To kaga wannan ko rabin kuɗin aka kashe aka an ci riba.
Na ga wani actor na fim ɗin ma America, wani baki, shi ma ya musulunta. Wanda ke shi wannan dama ya daɗe yana sansanin musulunci. Ya daɗe, ban dai riƙe sunan shi wani baki mai ɗage-ɗage haka. Ya musulunta. Ina fatan fahimci wannan abun. So ba su ji kunya ba, gashi nan sun sa sun mamana la ilaha, ji 'yan Saudiya ɗin nan. A gidan ƙwallon ma tutar su la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai kuma aka wata sharɓeɓe takobi a tsakiya a ƙasa haka. Ina fatan fahimta. To, in wancan ya sa karo ita ce hoton shi, hoton ƙasar shi ko? Wannan ya sa kuɗi suna, to ni dan me zan sa ba zan sa nawa ba, ni ma in zaɓa? Ina da zaɓi ni ma. Ya za a shi yake da ‘yanci, ni ban da ‘yanci? Shi yana da ‘yanci komai, ni ban da ‘yanci ni? Yana da ‘yanci bayyana da abin da yake so, ya bayyana da logon da yake so, ni kuma ba zan in bayyana da nawa ba? A ina ake wannan adalci? Ina adalci ne wannan abu? Na ga sunan suna ta abin nan, sai musulunta suke, an hana shan giya, wani to ka gari dan akwai ya je barbar ya dawo da ciki kenan yanzu. Ba mu sani ba, na san dai Qatar ita ma ta shirya amsa farashi dai kam, amma ta ba da tura wannan gaskiya. Abinda muke cewa shine, ƴan uwa musulmi, addinin musulunci Allah ce udkhulu fi silmi kafa, ku shiga addinin musulunci gaba ɗayansa. Ku yi shi ba tare da jin tsoro ko da ji kunya ba, ko kuma wani abu da ake cewa right right da ake makalawa, ko kuma laƙaba da ake gawa musulmi, wallahi kai dame ku, ku tsaya ku yi addinin ku, ku wasa wuƙar ku, ku je tallan addinin musulunci. Shi sa muke cewa kar ku tsaya da ƙaramin ilimi ya ku matasa, ku yi ilimi isasshe, ilimi ingantacce. Arba'una da Bulugul Marami duk ba su isa ba. A yi karatu isasshe, NCE da diploma ba su isa ba, digiri ɗaya bai isa ba, biyu uku ne, farfesa shi za ku yi ta tayi a yi duniyar da ku a lahira, sai kuma ku je ku yi amfani da wannan wajen tallata addinin musulunci. Ku je lungu da ƙauye, a ban Najeriya yadda take, mun yadda a batta haka. Amma matsalar shine mu kuma shirye da za mu haɗiye Najeriya. Su can suna ce da dukiya don su haɗiye mu, kuma sai mu ce da tamu mu haɗiye, ga wanda zai haɗiye wani. Ba faɗa. Mu kullum addu'a muke Allah sa a zauna lafiya. Dan mun fi kowa ci riban aka zauna lafiya. Eh, a zauna lafiya, a ba kowa ‘yanci je ko ina ya wa'azi. Yau in je Abakaliki can lungu ni ma a ban in je lafiya lau. In aka taɓa ni an taɓa kayan gwamnati. A yi wannan dokar na yadda. Ina fata an fahimta. Eh, in je da 'yan miliyan 1 kaga mutum da za su musulunta. Allah shi kyauta. Allah ka shaida mu, za mu ja birki a nan siyan Allah kai mu gobe. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka azurta mu da aljannar firdausil a'la. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka albarkace mu, ka albarkaci wannan makaranta ta mu, ka tsare mu gaba ɗaya ta wannan makaranta. Shekuna Malam Albani, Allah ka cikin shi da rahama, gafarta masa, da shauran malaman mu gaba ɗaya irin su Malam Abubakar Gumi, Malam Gumi, Bawa Mai Shinkafa, Sama'il da dukkan sauran malaman suka addini hidima, Allah gafarta masa, ka albarkaci bayan su. Mu kuma Allah ka mana kyakkyawa ka sa mu gama lafiya. Duk masu buƙata cikin mu da masu cewa a sa cikin addu'a, Allah ka biya masu bukatunsu. Duk masu matsala cikin mu da masu neman matsala, Allah ka yi mana matsalolinmu. Allah ba ka ba wannan ƙasa zama lafiya, Allah ka sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Ya Allah maɗaukakin sarki, akwai wani ɗan uwa da aka kama mai suna Professor Ado, irin sata nan da aka zo, mu ya wuce a ce kidnappers, tunda a mota aka kidnapping ɗin nashi da sauransu da matai har suna can babu labari. Muna masu addu'a Allah ya sauƙaƙa lamura ɗin, Allah ya fito da su lafiya gaba ɗaya. In makirci ne suka shirya makircin, Allah ka mai da shi kansu, Allah ka mai da shi kansu, Allah ka wulaƙanta makircin da suka yi. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام.